Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bago da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Mamun Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi, babi na 30. Wanka suka shiga tare, wanda da ƙyar Aisha ta yarda da haka. Bayan sun fito ne, Aisha ɗaure da tawul iya gwiwa tsaye take gaban miro da ke manna a ɗakin, tana ƙoƙarin kama gashinta da band wanda ya soma hargitsewa tun wajen wanka. Abdullahi ya ƙaraso inda take, shi ma ɗaure da tawul, ya zagaye hannuwan shi duka a ƙugunta, ya ɗaura kansa akan kafaɗarsa yana shinshina gashinta zuwa wuyanta. Ta cikin miro suka haɗa ido da shi, sun ɗauki lokaci suna kallon juna. Abdullahi ya kashe mata idanun shi da ya soma yawo da hannun shi a kirjinta. Limshe idanunta ta yi sosai, take jin Abdullah ɗin har cikin ranta. Wani abu ta ji yana mata yawo a jinin jikinta gaba ɗaya, duk wasu notice da ke gangar jikinta Abdullah na ƙoƙarin kwance su ɗaya bayan ɗaya. Wani nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke jin Abdullah na shirin raba ta da tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta, wanda already ya saki nashi ƙasa. A hankali ya soma juyo da ita don ta fuskance shi. Aisha ta yi saurin shigewa jikin shi ta kankame shi, tana jin wani iri. Tsayuwa ce ta soma gagarar su, jikinsu ya ɗauki rawa a tare. Hannu ya sa ya ɗauke ta cak sai kan gado ya kwantar da ita kamar wata bebi, shi ma ya hau ya kwanta ta gabanta yana kallon yadda ta takura jikinta. Murmushin gefen baki yayi, ya ja masa blanket ya rufe su ruf da shi. Matso ta yi sosai ta yadda har yake jin har nipples ɗinta na sukan kwantaccen gashin ƙirjin shi. Da ƙirjinsa ya rinka goga kan breast ɗinta yana lasar lips ɗin shi. Ta cikin blanket ɗin ya damƙo breast ɗinta ya soma tsotsa yana lallamshe ido kamar wani tsohon maye. Ya tura hannunsa ta bayanta ya damƙi kan nipples ɗinta yana murzawa a hankali a hankali, yayin da bakinsa ke kan ɗayan nipples ɗin yana lasa da harshensa. Hannunsa ɗaya kuma yana yin ƙasa ƙasa da shi har ya zura fingers ɗin shi ya soma wasa da ƙasanta cikin iyawa da ƙwarewa. Narke masa Aisha ta yi, jikinta na kyarma, ta sa hannunta tana shafo kansa zuwa gashin fuskarsa, tana sake tura masa kan nipples ɗinta cikin bakinsa, shi ma cafkewa ya yi sosai yana musu wani irin tsotsa kamar ya samu lollipop. Fingers ɗinsa ya sake limawa cikin gabanta ya soma fingering ɗinta, baka jin komai sai nishin su. Shi kawai kake ji. Aisha na yi kamar wacce ta ci yaji. Abdullah ya ci gaba da fingering ɗinta yana kallon fuskarta cikin ɗan hasken da ya rage a ɗakin. Kallon yadda take limshe tsimamman idanunta da ke sake hargitse masa brain yayi. Abdullah fa ya kai iya limit, shi yasa gaba ɗaya yayi ƙoƙarin zara hannuwan shi ya haye samanta ya rinka kai ma duk wani part na jikinta kiss da duk inda ya ci karo da shi. A hankali a hankali ya soma ɗaukar hanya. Jin ƙofar ta sake matsewa kamar bai taɓa shigarta ba yasa ya rinka jin wani daɗi na musamman. Can kuma jijiyarsa ta kusa ƙarasawa inda ake so. Kutsawa ta yi tsindin ta soma aiki ba ji ba gani. Shi kansa Abdullah sai a lokacin ya san irin gatan da danginsa suka yi masa a wannan lokacin, don yadda ya rinka jin ta zamzam sambatu kuwa babu irin wanda Abdullah bai yi ba, haɗe da har sakin layi iri-iri. "Aisha, za ki sake aure na, don Allah ki so ni, kar ki bar ni. Please ki sake aure na a karo na biyu, kin ji?" Haka dai yayi sakin layi, ba shi ya sarara ba sai da ya tabbatar wa kansa ya gamsu, sannan ya kankame ta a jikinsa yana sakin numfashi. Sannu sannu ya birkito saman shi yana kiss idanunta zuwa bakinta, dukkansu suka shiga sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sa hannunsa yana gyara mata gashinta da ya barbaje. Lafewa ta yi luf a jikinsa, ba ta son abin da zai raba tsakaninsu. Yana kallonta yana ba ta kiss. Sati 2 ya rage manaja Abdallah ya koma bakin aikinsa, amma shi da kanshi ya ce babu ba za su bar Germany ba sai nan da 3 weeks, so that a yi missing ɗinsa na sati guda kenan a ofis. Amma a kwana 2 da dawowarsu ya amsa kiran dadinsa inda yake tambayarsa. Ya yi ta neman sa a waya bai same shi ba. Abdullah ya sanar masa inda suka je, daɗi ya ce ya yi kyau. Sannan ya ce wa Abdullah dole ya kasance a Najeriya next week kenan kafin komawarsa aiki, saboda shi daɗi zai tashi zuwa England domin can ma akwai wata harka da ta bullo. Haka suka yi sallama da niyyar wani satin za su dawo gida. A nan yake sanar mata da zancen komawarsu gida wani satin. Tuna Aisha ta cika da murna za ta koma ƙasarta ta ga innarta. Ina kallon ta yadda take murna duk da bata yi magana ba, shi sai bai ce mata komai ba. A washe gari ne suka fara shirin, duk da akwai kuɗi sosai a tare da su, amma sai da daɗi ya ƙara ciko musu akawun da wasu. Suka je, Abdullah ya fitar da su ya ce mata duk abin da ta ga yayi mata.
Ta sai wasu innarta a matsayin tsaraba. Da kansa ya dinga raka ta wuri-wuri, amma shi yana daga gefe saboda ta sake sosai. Har ta gama tana cikin sayayyar ne wani tunanin ya zo mata, don haka tsarabar har da su Tima ta yi wa. Sannan a ƙarshe ta yi wa mami siyayya ta ban girma sosai, sanin ita ba lalle ba ne su haɗu da wuri ba, shi yasa suna dawowa ta kwaso kayan ta bawa Abdullah, ta ce masa gashi na mami ne. Har cikin ran Abdullah ya ji daɗin abin da Aisha ta yi, ya zuba mata idanun shi sosai ya dinga nazarinta. Ya ce, "Aisha, kina son mami na ko?" Maganar ta yi mata nauyi, don haka ta sunkuyar da kai. Ya sake kallon ta, ya yi murmushi kawai, ya ji ta ƙara shiga ran shi. A daren da za su baro Germany, tana kwance a jikinsa, shi kuma yana aikin tattaɓa ta duk inda hannun shi ta karo da shi a jikinta. Gyara mata kwanciyar ta yi sosai ta yadda zai samu nutsuwa. A hankali murya a sanyaye ya ce, "Aisha, ba zan sake samun wani dogon hutu kamar wannan ba, don haka za mu jima ba mu sake dawowa nan ba. Amma in Allah ya so, a nan za mu ranka hutunmu duk na ƙarshen shekara, saboda ina son ƙasar." Wayar daji ce ta katse shi, ya sa a kunne duka da yi magana suke game da tahowarsu gobe, sai ko sakonnin da Daɗi yake son shi Abdullah ɗin ya fara tura masa can England a gobe idan suka sauka Najeriya lafiya. Sun bar sauran ragowar bayani sai sun iso. Mami ce ta karɓi wayar daga ɓangaren Daɗi, tana magana da Abdullah akan tahowarsu. Sun jima kafin su yi sallama. Abdullah ya kasa da murya ya ce, "Mami, ga Aisha muna tare, tana jin ki, tana don ku gaisa da ita." Daga can ɓangaren mami kuwa ɓata rai ta yi cikin jin haushin abin da Abdullah ya ce. Ta ce aka bar ta kawai, ta kashe wayar. Abdullah da ya cire wayar daga kunnen shi ya zuba wayar ido yana sakin numfashi, ya rasa me ma zai yi dan maganar mami ta taba shi sosai. Mami ba ta son mu'amala da iyalinsa. Lips ɗin shi ya kamo yana cizawa a hankali a hankali, sannan ya ɗan yi murmushin takaici. Duk Aisha da ke kwance a jikinsa tana jin sa, ya ƙara jawo ta gare shi sosai har suna jin yadda jijiyoyinsu ke beating kamar ana buga drum. A hankali ya ce, "Aisha, ki yi haƙuri, da gaske mami na ba ta son aure na da ke. Wallahi Aisha, tun ina yaro duk abin da mami ta nuna ba ta so kawai sai ni ma in ji ya fice min daga rai, amma tun da na haɗu da ke na ji ina miki wani irin su. Daga baya mami da ta ji zancen ki ta nuna rashin son ki. Wallahi Aisha, maimakon na ji kin fice min daga rai, sai na ji na kasa rabuwa da son ki, musamman yanzu da muka yi aure. Kafin na aure ki sai na ji ashe ma da ba son ki nake ba, sai yanzu ina mutuwar ƙaunar ki. Tunda a da zan iya haƙuri da rashin ki, amma yanzu Allah ya sani bana ji zan zama cikakken mutum muddin na rasa ki. Kullum sake jin ƙaunar ki nake, musamman idan kika faranta min rai a duk dare. Lokuta da dama na lura ke ba mai damuwa da sex bace, shi yasa ma wani lokacin nakan cinye kwaɗayi na akan ki in ragwanta miki, kuma na san dan baki damu da ni ba ne shi yasa duk rashin bakya sona ne." Ya faɗi haka yana sake matse ta a jikinsa. "Please Aisha, me zan miki ne ki so ni? Ko dan mu samu ni'imar juna tare ba ni kaɗai ba. Na san irin daɗin da nake yayin saduwar mu. Inda kina so na ne, daɗin da zan ji tare da ke sai ya ninka wannan. Wallahi Aisha, muddin mami da daɗi suna farin ciki da rayuwar aure na da ke, to na gode wa Allah, ban kina rasa komai nawa da na mallaka ba akan ki." Ya dan dago ta suna kallon cikin idanun junansu cike da tsantsar ƙaunar juna. A hankali ya ce, "Aisha, zan iya rayuwa a dokar daji ni da ke a hakan, ko da 'ya'yan itatuwa kawai za mu rinka ci. Mu yafa ganye, in dai ina tare da ke ba zan damu ba." Aisha ta dinga kallon sa yayin da kallon nata ke sake tsuma wa Abdullah tsantsar jiki. Ya kamo lips ɗinta na ƙasa ya ba ta light kiss. Lamshe idanunta ta yi, maganganunsa suna ta ratsa mata jiki. Ta daɗe daga nan gane Abdullah mai ƙaunarta ne. Ita dai wasu al'amura nasa ne suke bata tsoro, yasa ta ji ta kasa sakin jikinta sosai da shi. Ya haɗa goshinsa da nata cikin wata irin murya da bata san shi da shi ba. Ya ce, "Please Aisha, tell me, do you love me?" Ta yi shiru ta ki cewa komai idan jikinta a sanyaye yake. Ya ce, "Ki ce min wani abu mana," murya tamkar mai shirin yin kuka. "Zan iya yin komai, ciki har da zama bawanki. Zan iya miki kowane irin bauta ne, kuma komai wahalarsa. Muddin zaki so ni ba zan damu ba. Na san in kina so na ba za ki iya rabuwa da ni ba." Nan da nan kwalla ta cika mata ido. Dama ya riga da ya san haka ce za ta kasance. Ita kuma ba kukan komai take ba, tsabar tausayinsa ta ji har cikin jininta. Tana kuma mamakinsa. Kafin ta gama jimami ya sake jeho mata wata tambayar da ta firgita ta. Ya ce, "Aisha, ko za ki iya rabuwa da ni sannan ki yi rayuwarki ba tare da ni ba?" Ta ɗan kalle shi a hankali cikin sanyin jiki ta ce, "Abdallah, ko ba don wani abu ba, Dama can na dasa wa raina tun kafin mu yi aure, muddin na aure ka to zan yi haƙuri da komai in zauna da kai. Ba zan iya rabuwa da kai ba, sai dai idan daga gare ka ne. Tunda daman auren ba hannuna yake ba, wannan sai dai in daga gare ka ne ya faru, to ba yadda zan yi, zan iya barin ka na har abada. Abdullah ya zuba mata idanun shi yana nazari a kanta, sannan ya ce, Aisha, me yasa kike ce idan kika aure ni ba za ki iya rabuwa da ni ba? Ta lumshe tsumammin idanunta ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Daga can kuma ta ce, saboda a yanzu da na aure ka, kai kaɗai ka taɓa sani na ɗiya mace, ni ma kai kaɗai na fara sani. To idan har na tada hankalina na rabu da kai, dole na san gaba ma zan yi wani aure kuma sai wani ya kuma sani na. Shi yasa na ga da in yi hakan gara kawai in zauna da kai, ko mai zai faru zan yi haƙuri tunda na gane kai ma mai ƙaunata ne. Kwata-kwata Abdullah bai ɗauka tana da hankali irin haka ba. A wani lokaci idan ya yi tunanin irin haka a kanta da matsayin shekarunta, sai ya ji tsoro ya kama shi kada gaba ta ƙara shekaru da kaifin hankali da ya fi wannan har ta zo ta dinga kallon bai dace da ita ba. Ya yi shiru yana ciza lips ɗin shi a hankali yana jin ta, ya ɗauke kansa don wani lokaci idan tana magana ta ga yana kallonta sai ta daina. Don haka tun da suke da ita bata taɓa yin doguwar magana da ta wuce kalma 20 ba, sai a yanzu. Muryar tana sake ratsa tsansar jikinsa. Cikin sanyin murya ta ce, don haka zan iya haƙuri da komai mami za ta yi a kaina. Na san ita ma ba wai sona ne ba ta yi ba, fushi kawai take yi da ni tunda ba ni take son ka aura ba, kai kuma ka nace. Ta ƙarasa faɗin maganar cike da shagwaɓa. Ya sa yatsan sai ya lakace mata hanci da shi ya ce, "Ok, ni ne ma na nace ko?" Ta ɗaga masa kai. Jawo ta isa ke yi jikinsa ya mata wani irin runguma haɗe da busa mata iskar bakin shi a fuskarta. Soyayya wani lokaci takan sa duk girman mutum ya zama tamkar wawa na wucin gadi. Aka yi sa Abdallah ya ce, idan mun koma gida mu taru mu yi ta ba wa mami haƙuri har sai ta huce ko? Aisha ɗaga masa kai ta ita kuwa ta faɗa haka ne kawai don ta gane yadda yake damuwa da maganar mami akan yadda take nunawa. Sannan ya lalubo hannunta cikin nasa ya soma shafa cikin tafin hannunta yana mammatsa mata yatsu. Ya ce, kanwata, na gode sosai tun da kin amince zaki zauna da ni. Don Allah ki taimaki zuciyar masoyinki, komai rintsi kar ki bari wani abu ya raba mu da ke. Kin ji? Cikin murya ta tausaya masa bata ce komai ba illa dai sake ɗaga masa kai da ta yi. To a dare sun sake kasancewa cikin wani irin farin ciki fiye da kowane lokaci, abin da bai taɓa yi mata ba ma yayi a ranar, don wajen auratayyarsu har kukan daɗi sai da Abdallah ya sa Aisha ta yi. Ta rinka jin da gaske ba za ta iya rabuwa da shi ba, wanda shi ma Abdallah ya sake ji a jikinsa tabbas Aisha ta ɗan fara son shi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.